وفيه العجب، ففيه التراب يساوي الذهب، وفيه أناس تحب السبات وتغفو بجهل ودفن الكتب. رجال تعالت بزعم الفنون تجاهد تبكي لأجل الطرب، شباب يقلد فسق الشعوب، وشوم ونفخ مثال الشنب. ومنهم تأنى.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka sani a cikin shiri na al'ada, wannan shiri namu na Bakon Albani shiri ne da ke karɓar bakin malamai, ɗalibai, 'yan kasuwa, alhazan birni, 'yan siyasa da sauransu. A yau mun yi babban kamu. Hagu da ni malami ne gashi nan a zanne, wanda ba zan faɗa muku sunan shi ba, za mu ji sunan shi daga bakin shi, daga ina ya zo. Algata malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam.
Malam, ya ƙoƙari?
To, muna ma Allah godiya. To, alhamdulillah.
Masu kallo za su zo su ji sunan malam.
To, sai dai dan gyara kaɗan, wannan ɗalibi ne ba malami ba. Wato sunana Ibrahim Shehu Giwa. Kuma ni ne amir na ƙungiyar ɗalibai musulmi na Kaduna Area Council.
Masha Allah.
Ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu daman kasancewa a wannan tasha tamu mai albarka ta Albani TV. Allah Ubangiji ya ƙara kwararo albarka a cikin wannan studio namu mai albarka da gidan TV.
Amin.
Wato abinda zan so in yi magana a kai shine muhimmancin gidajen TV da yada labarai, wanda kamar yadda muka sani an ban mu a baya. In ka bi tarihi tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka samu wato ba a yaƙi, ba a tafiya da gwamnati da al'umma sai da kafafen yada labarai. Shi yasa yada labarai yake da muhimmanci a musulunci. Allah subhanahu ta'ala ya ce kai hatta labarin aka zo muku da shi, ku tabbatar kun tantance. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wato ko magana ka ji, kafin ka yada ka tantance wani irin magana ya zo maka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka samu tun aiko shi, an aiko shi ne ya kasance mai isar da saƙon Ubangiji. Wato baya ga nan, sahabbansa yadda ya aiki da su, za ka samu sun ɗauki ragaman kai tallan da'awan musulunci zuwa inda bai kai ba. Kuma tun a lokacin in aka samu aka yi ɓatanci ga musulunci, ko da ta waƙa ne ko ta magana ne ko ta waye, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sa sahabbai su yi martani saboda a ba da asalin fahimta game da addinin musulunci. Wanda in baka manta ba, bayan an gama yaƙin Uhudu, Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane suna tunanin ya mutu, sai suke cewa, sai Abu Sufyan yake cewa, "Ina Muhammadu, ina Abubakar, ina Umar, duk ba su nan?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a maida mai da martani, ya ce, "Muna nan." Ya ce, sannan ya ƙara cewa, "Mu ne ke da nasara." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a maida musu da martani cewa, "Allah ne maulanmu, ku kuma ba ku da Uzza lakum."
Lanal Uzza wala
Sai ce, "Allahu maulana wala maula lakum." Wato ka gane muhimmancin da tasirin yada labarai, kada a faɗa maka baka samu ka maida ba. To amma a zamanin nan al'umma mun yi rauni, ya sa kafafen nan bamu da su, musamman ka ɗauki duniyan da muke ciki yanzu da ake wani tsari na Islamophobia. Wato ana nuna ma duniya kyaman addinin musulunci, ana nuna musulunci addini na 'yan ta'adda, na ta'addanci da sauransu. Alhali babu addinin da ke son zaman lafiya ya koyar da zaman lafiya kamar addinin musulunci. Don haka wannan tasha mai albarka, kamar yadda ake amfani da ita, Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafan ku wajen isar da asalin fahimtar me musulunci. Yanzu ka ɗauki a Najeriya manya-manyan kafafen isar da saƙo guda 10, za ka samu tara daga ciki ba namu ba ne. Kuma na 10 ne ma na can ƙarshe ita ce Daily Trust, amma sauran Tun daga Vanguard, su Arise TV, su Channel, su AIT, waye waye, zaka samu guda 10 nan duk ba namu bane. Hakan ka koma kafan yada labarai na zamani, shi ma zaka samu masu followers da waɗanda suka yi ƙarfi, zaka samu 'yan can ne. Shi yasa ko da aka yi zanga-zangar EndSARS, zaka ji suna kamar duniyan za ta fashe, alhalin na arewa ko ana zanna lafiya. Me yasa? Saboda mu ba mu iya isar da sako. Su ko ƙaramin abu za su mai da shi farfaganda su ta yadawa. Wannan salo ne na yanda Yahudawan duniya ke yi. Shi yasa Amurka tun a harin da aka yi mata na 9/11, duk da controversy da ke ciki, sai suka nuna yanda suka nuna abubuwan da yanda suke ta ƙara nuna musulunci addinin ta'addanci ne da sauransu. Ya kamata a ce lallai an ƙara himma, an ƙarfafi wannan tasha mai albarka. Muna addu'a Allah ya ƙaro albarka tun daga malamanmu da ku ma'aikatan da kowa da zai iya ba da gudunmawar shi wajen isar da addinin Allah. Allah Ubangiji ya sa albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
نفارق حبا يريد الوفاء ونبحث عنه لنفس السبب. غريبون نحن وليس الزمان، فكم.